To alhamdulillah, ita ma'aikata ai ci gaba ne, shi ofishi ci gaba ne. Jihar Katsina ne, sannan gwamna wanda mutane suka ba alfarma dama ya yi ko as a chief servant, suka ba shi offer din bauta, kamar lami in ba ku da ku gadi ku bani takarda in muku bauta. To ita wannan shi yana tsari mai girma gwamna bai to a makance ba, yana tsarin inda ya nufa. To dama kuma abin da ka gada shi office ai ci gaba. Ba ni cewa dan na yi kaza ko dan ba ni kaza ni ma a ce ne kaza. A sanya tsari da ma'ana da bisa kashe kuɗin al'umma. Ita tsarin wannan gwamnatin tana kashe kuɗin al'umma ne kan buƙatar al'umma, dan a ba da kyakkyawan yanayi da tsaro mutane su rayu. Yanayi ya taɓa rayuwar komi. Da muka zo nan Allah ya sa muka ashi wannan ofisin, shine ce muka ofishi ci gaba ne. Akwai abin da baka rubuce, sai muka duba, sai muka ce bari mu hita mu gano. Sannan muka yi tsari wanda cewa to duk sati 2 muna da project management meeting, a ba mu progress report, inda muka nan take za mu iya tura wanda sai ta farko. Sannan muka sami yarjejeniya da ƙwararru masu duba mana, wato consultant, da ma'aikata baya ga dan san kuma da su 'yan kwangila. Mun yarda cewa duk abin da za mu yi, to wannan report din za mu duba mu ji mu warware shi tare, a gudu tare a tura su submission, a ji gudu tare, a yi tare, a tsaya tare da kowa da input din shi. Sannan ba wai input din son zuciya wani ba, a'a, menene ke rubuce a cikin yarjejeniya da ka'ida, document ya magana, ba wai a'a kwamishi, a'a, a buɗo mai tsari ya ce to a yi shi kan tsarin nan. Tunda in tsari ne zaka ce yanzu aiki ma'aikata ta duba, kwararre zai duba ya tura report, sannan a duba a ce harmonization. A'a, idan kowa ya tura shi sosai a haɗa je a harmonization. A wannan sati 2 project report inda muke, to ni sati 2 kuma sai a je a dibo, sai a kawo report, sai ga aiki na tahiya, buƙatar muna aiki na tahiya yadda ya kamata, inda an goni abin da ba daidai ba ko an ko kuskure a maza a gyara shi. Sannan kuma babban abin da ke cewa da muka zo nan, mun gaji ayyuka wanda in kaga ayyukan na yawanci sun taso saboda bukatun al'umma ne, sun taɓa rayuwar al'umma. Kaga matsalar da aka gano ta dan kan al'umma, kaga an ci ƙarfin ciwo. Ayyukan da ake yi wanda wani yanayi ne ya kawo su, kamar alal misali baka misali da nan cikin birnin Katsina, wani nan wannan zuri ƙofa da kuma wanda ake a Jibiya, saboda yanayin wanda hadda ruwa ma ya kawo al'amarin. To kaga nan take aka wada ma akwai aiki da ke a wurin, amma aka ce a yi na gaugawa dan kana cewa matsalar. To yau aikin nan na gaugawa da ake ana yin shi ya wuce ma akan ka'ida yadda a ce a yi shi, irin lokacin da aka ce a bi shi, ba domin dan kulawa da jama'a. Kaga nan gwamnati ta yi aikin ta, tunda dan kwangila an bashi kuɗi kuma an bashi ne, an bashi da goyon bayan da yake buƙata da nan Katsina da Jibiya. Waɗannan aika kuma maganin zaizayar ƙasa da gyaran tsanyoyin garuruwa muna da su, su ma kisa ga duk muka fita da yayin muka je yankin Daura, sannan muka je yankin Funtuwa, muka je kuma yankin sa, muka je muka kaddamar da sabbin kuma da za a fara. Ba dan wani abu, dama akwai lokacin da ake akwai aikin da ba a yin shi lokacin ruwa, sai ruwa ya fara. Akwai wanda ake so a fara shi don a gane mafitar ruwan. To ita ma tana da tsari na ta, saboda ma za ga yawanci abubuwan ta daga Majalisar Ɗinkin Duniya ne, sai kuma abubuwa na ƙasa, sai kuma tsarin jiha ta bisa mai ƙasa ai shi ke da yanayi ke ba da irin aikin da za a yi. To saboda haka shi sa muka ce shi shugabanci da aka ba mu wannan aikin gayya ne, kuma shugabanci ne ka haɗa kan jama'a, a ba da kyakkyawan yanayi da damar da mutane za a haɗa aikin tukuru. Ba mai iya shi kaɗai, aikin gayya ne. Saboda haka wannan tsari da muka iske, babban jin daɗin mu, duk abin da muka iske ba wanda mu tabbata yanzu yana ci gaba, wanda kuma yake akan ba a asasa shi mun asasa shi, wanda kuma yake yi a yi yanzu kan kuma kamin zuwa kashin kuɗi an yi. Sannan ita gwamnatin da gwamnatin ƙarƙashin mai girma gwamnan shi yana da tsari yadda yake so a tayar da abun shi, yadda abin da aka sanya aka san kuɗi za a kashe shi. To haka muke yanayin tsarin yanayin kasafin kuɗin mu, cewa a yadda za a yi funding project 100%, ba ya ta tamar gina ko a sanya a budget a matsayin ado ba a yi ba. Saboda haka ita gwamnatin da aka ta zo tsara tana cewa okay, ga inda ta nufa kuma ga inda za ta. To ita ce to ku zo mu gina rayuwar mu. Gina rayuwa tana yiwa kai kadai, kowa na buƙatar shi. Ai kashe kuɗin public fund ne, kuɗin al'umma ne, ga damar da aka baka bauta ce kai ma jama'a don gina rayuwar jama'a. Saboda haka jama'a ne suka mallaki kuɗin, dan kuma a kai kuma amana ce aka dora maka tafiye da ita, da shi da aka zaba da shi da ba mukamin alfarma. Saboda haka muna buƙatar kowa yanayin jihar Katsina, shi waɗannan ayyuka da kake jin su da na gurɓacewa yanayi da muhalli da zaizayar ƙasa da lalace muhalli, ai da kana jin labarin shi shekaran jiya, ya zuwa yanzu kai to yanzu kowa ya gan shi idan shi da shi, kuma ya ji a cikin shi ya gani tunda a gona. Babu wata al'umma za ta iya cewa ba ta da kyakkyawan yanayi tsariya inda al'umma za su iya ci da kansu ce ta ci gaba, babu. Saboda shi yanayi yana magana ne akan rayuwa. Shi ne ce maka yanzu ɓangare ma in ka ɗauki ɓangaren da shi ƙarancin itatuwan da muke da su, shi kan shi yana haifar mana da abubuwa marasa kyau iri-iri. Akwai hitina ta zaizayar ƙasa ta ce wanda ɗan adam ke kawo ta na halin ko in kula ko wulaƙanta abu. Akwai kuma wanda Allah ne ya kawo ta saboda dalilin wancan abin da ake so a magance na inganta yanayin da ba da wani abu da to shine ce muka hannun ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, muna nan muna bi ana asasa waɗannan abubuwan. Ana ce maka wancan ɓangaren ma na importers ya dawo nan, Wanda ka ga dama uwar ba ka ga doka kasa ka ta yi shi a tai, kana da forest, kana da daji, kana da duk abin da su ba da kwarewarsu da abin da ya kamata kan yadda za a yi shi. Shi ne ce maka a cikin project namu akwai ACReSAL, wanda shi yana yadda aka ce a mai da duniya ma tsanwa ga baki ɗaya. To wannan tsanya da ɗaya sai ba da kyakkyawar daga shan iskar ka da ayyukan da ake da inganta amfanin gonar, darajar manomin mu da sauransu. To kuma wannan haka, to shi ma ga shi ne ce maka mun ba da misali mai mu ɗauki 16,000 wanda muka raba makarantu hannun gwiwa mu da su. Sannan za mu yi shi a ƙaramar hukuma 34 a ward 361 da ruwa masu tsaki, 'yan majalisa, ciyawomi, sarakuna, kowa. Sannan da yawanci mu ayyukan da ake wannan na magana zai kaya, a'a, saboda kauce ma wancan kunta ma dan umma al'umma ko lalata yanayi, buƙatar mutane ce dama akwai participation da mutane a dan a magance musu matsala ne, kuma a sa kwarewa a yi shi yadda zai inganta yanayin kan a samu kyakkyawan yanayin na manomi ya kyau, iska mai kyau ta rayuwa, muhalli ya zauna lafiya. Wannan shine environment.
Da ina da ina ne ita wannan ma'aikata ta fara dora?
Ta fara harsashin wannan na wannan itace a makarantu aka fara yi da su. Yanzu muna ɗauka akwai waccan College of Legal Daura, akwai Umar Musa Yar'adua, akwai kuma College of Assistant Funtua. To waɗannan su ne aka ɗauka a kan sannan sai aka zo aka ce yanzu ana tantance wanda zamu yi na ɗari. Muna buƙatar mutane masu ne a ƙungiyoyi, sannan shugabanni da makarantu kuma irin na primary da secondary, a maido da irin waɗannan abubuwan a ta san mu abin tsaye, saboda shi taken ma shi wannan project din a inda a wancan na World Bank din na ACReSAL din shine a maida duniya tsanwa da kuma kwararar ruwa, wanda kuma ruwan ba inda za a sa da shi a shekara, a noman damuna, a noman rani, a tara ruwan a amfani da shi, water usage, wato value chain abin da bature yake ce ma. To da izinin Allah mun kama hanya. Kuma akwai kwamitoci da ake kadama na masu ruwa tsaki, wanda ita wannan an ga ACReSAL akwai ita wannan tana jagoranta, akwai water resource, akwai agriculture, wanda wannan zama na masu ruwa tsaki mun yi shi. Kuma akwai yau ma kanshi aka wannan zama kuma na kwarar technical, yau an yi shi. Daga nan za a tafi stakeholder engagement, daga nan sai a tafi kuma wannan training, yadda a sa mutane basira sanin abin ma ya yake, a jawo su a ciki zaman kai a ba su riƙa ba su kyakkyawan tallafi da yanayi yadda za su abubuwan ba a zo a biki ba kawai an watse. Sannan a ilmantar mutane kan muhimmancin muhallin ma, duk da kake da ilimin shi ko iyayen ƙasa suke da ilimin shi, shugabanni na da ilimin shi, an kai su ana jawo ƙungiyoyin jam'in gama kai, ana sa yin waɗannan abubuwa da ƙungiyoyin al'umma na sa kai. To ina mai tabbatar muka an kama hanyar fita. Matsala da aka gane ta kyakkyawa, to ita ma ci gaba ce akan abin da ake. Saboda haka alhamdulillah, ya zuwa yanzu ba abin da mu ce ma Allah sai mun gode Allah da iko. Bangaren magudanar ruwa muna da ayyuka 33 da ke tahiya, akwai kuma sabi na gaugawa guda 13, dukkan suna tahiya. Akwai wanda yanzu 100% an gama su, akwai wanda suke kaso 70 karanci dai, in banda wannan sabbin guda sheku ba wanda bai wuce kashi 40 ko 50 ba. Yawancin su dole ne kwararre ne consultant ma'aikaci tsaye da su, saboda an yi su ga ruwa kuma za ta lalata, sai a ce okay, to kai diverting kai nan wurin a ga ainihin makwancin ruwan da inda ya fita. To shine ake taya wannan, shine zaka yi haka. Amma waɗanda suka tashin wuri gwargwaron hali dan abun nasu, kuma wanci da masu kamar an ba su kuɗin su mun taɓi, kuma yanzu a shirye ake ana ba da based on abin da kai yawa.
Ko akwai wani goyon baya da?
Ai abin da ke buƙata goyon baya, aikin gayya ne, mutane suka mallaki gwamnati, kuma gwamnati aikin ta tawari kyakkyawan yanayi tsaro, mutane su tsaro. In baka da ingantaccen muhalli, baka da tsaftar yanayi, baka da manomi, in za ka ce da kanka ba muhalli ba rayuwa. Rayuwar muhalli ya taɓa kwari kama da ba gani wanda ido bai gani, ya taɓa wanda kake gani, ya taɓa itace wanda kan shan iskar kama da rayuwarka da kuma inganta manominka da zamantakewa ta ka ta rayuwa. Abin da muke kira kowa mu buɗe ce, mu ne 'ya'yan jihar Katsina wanda aka ba mukamin alfarma. Ba mu ce mun iya ba, ba mu ce mun kowa iya ba, aikin gayya ne, kowa ya shigo a ciki ya ba mu gudunmuwa. Mai iya gaba ɗaya Allah ne, amma tsarin shi mai girma gwamnan cewa duk kasafin kuɗin da zai yi, insha Allah wanda zai iya kashe, zai iya ba da su kashi 100 a ayyukan nan. Ka kada a ɗebo a yi babban ciki, a ɗebo kuma za a yi ba. Gara irin wannan da ɗaya ake fara kirgan farko ta sai labari. Saboda haka kowar mu a buɗe take, mu yan jihar Katsina za mu gina jihar Katsina. Kowar mu a buɗe take, kowa ya shigo. Lokacin siyasa an yi siyasa an gama, duk da kowa ya san gidan baban shi. To amma dai magana gina jihar Katsina kuma kowa ya shigo a ciki, ba wanda ake kyama a cikin dan a gina jihar Katsina, yan jihar Katsina za su gina jihar Katsina. Kuma akwai wanda akwai ƙwararru, akwai waɗanda haka Allah ya halicce su, akwai yan baiwa da yan basira iri-iri da Allah kowar mu buɗe take da shawara da komi. Da kuma an ji abu a riƙon shugabanni a da kuma a riƙa yin adalci. In aka gode Allah zai ƙara abun. Abin da baka sani baka nemi ilimi akan shi. To wannan shine shawara ta ga al'umma.